Adadin watanni 12 ne. Amma daga cikin waɗannan watanni guda 12, Allah ya zaɓi wasu daga cikinsu ya sanya suka zama masu alfarma, wato masu wani matsayi na musamman a wurin Allah. Saboda alfarmansu Allah ya haramta waɗansu abubuwa a cikinsu, kuma wanda idan kuma ya sanya cewa akwai waɗansu ibadu idan kai a cikinsu Allah zai ninninka maka lada. Waɗannan watanni guda huɗu su ne: na farko watan ɗaya, shi ne wannan watan da muka shige shi, wato watan Muharram, yana daga cikin watanni masu alfarma. Sa'annan a je ga watan bakwai, watan Rajab, sai watan 11, watan Zulqa'ida, sai na cikon hudunsu watan Zulhijja. Alhamdulillah, ba a fi sati ba da muka fita daga cikin watan Zulhijja, kuma babban abin farin ciki Allah ba mu iko mun samu aiwatar da ibadu a cikin wannan watan, wanda mafi yawan shi ne wata wato wanda ya fi ƙunsan kwanaki masu yawa na aiwatar da aikin addini na musamman. Sai wannan wata na ɗaya, kamar yadda muka faɗa, Allah ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Makka, sannan ma'aiki ya hijira ya dawo Madina. To akwai hadisai dai guda biyu waɗanda suke bayani. Hadisin da na Aisha ta yi bayani cewa wannan wata mai alfarma da muka shiga, watan Muharram, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan azumci. Da can kamar Qurayshawa sukan yi azumi 10 ga watan Ashura, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan azumce shi. Sannan da ya dawo Madina aka faranta aiki abin nan azumin watan Ramadana, sai ya daina wannan. Waɗansu wani hadisin kuma ya zo da riwayan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya hijira ya zo Madina ya tarar da Yahudawa suna azumtan wannan wata, suna bukukuwa a ciki. Sai manzo Allah ya tambaya, suka ce ai ga dalili. Manzo Allah ya ce ai mun cancanta da Annabi Musa. Saboda haka sai manzo Allah ya umarci sahabbansa su azumci watan, ba bukukuwan za su yi ba. To saboda haka yin wani biki a cikin wannan wata, shin bukin shiga sabuwar shekara ne ko bukin Ashura ne na wannan na 10 ga wata, waɗannan duk ba musulunci ba ne, musulunci bai san da su ba. Musamman ma bukin Ashura, ranar Ashura babu abin da ake sai azumi. Wannan shine sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗanda suka samu dama, wanda Allah ba iko, zai azumci wannan rana ta Ashura 10 ga wata. Idan kuma da dama ya haɗa da 9 ga wata, watan Tasu'a, mutum ya yi watan 9 ga wata, sannan ya yi 10 ga wata. Sannan kuma duk da ce malamai suna faɗa sun an tsara mafi daraja shine wanda ya azumci 9, 10, 11, sannan na biyu wanda azumci 9, 10, sannan wanda ya azumci 10 kawai. Idan za ka azumci kwana ɗaya ne, to 10 ga wata shine ya fi cancanta mutum ya azumta. To da kuma na fata Allah ba mu ikon yin wannan azumi, kuma Allah sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani azumi bayan Ramadana da yake da darajar wannan azumi da ake a cikin wannan wata. Saboda haka Allah ba mu ikon yi, Allah karɓi ibadan, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah zauna